Muna musu wasiya, ko da Allah ya kai mu wannan lokaci ko kuma Allah bai kai mu ba, amma su sani cewa siyasa ta riga ta kunna kai. Su tsaya su zaɓe mu mutane, su zaɓi jam'iyyar APC saboda irin abubuwa na ci gaba da jam'iyyar APC take ƙudurin yi a Najeriya, wanda mulki ce mata kai take ma ƙoƙarin yi a yanzu. Wallahi idan babu shi a siyasa ko wannan mutumin, wallahi wallahi siyasa su tallace.
Gaba ɗaya ma.
Wallahi wallahi siyasar Sokoto duk da an kai ta babu Alu ta lalace. Wallahi bai magana kowa da kowa wannan ko Qur'ani ka bani ina cewa Allah ban taɓa jin Alu ya zo na ɓaci wani ba. Sunana Abdul Tamaji, cikakken ɗan jam'iyyar APC a jihar Sokoto, halittaccen jam'iyyar APC, jam'iyyar dattijon arziki Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Malam Abdul Tamaje, akwai jigo a jam'iyyar nan taku ta APC da a baya-bayan nan ya fita daga cikin jam'iyyar, wato Sanata Lamido, ya sanar da ficewa daga jam'iyyar ya koma jam'iyyar adawa. Me za ka ce kan wannan rashi da kuka yi na ainihin wannan jigo?
Ai Mallam Abdullahi, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Don ɓata gari ne, gurɓataccen mutane ne suka fita jam'iyyar APC. Mutanen da ba su son ci gaban APC suna ƙulla mata shirora, suna ƙulla mata makirci. Shi Allah ya sani na zauna da su shekara ta 3 tare da su, na san cewa ba alkhairi ba ne ga jam'iyyar APC.
Amma yanzu misali ka ce kai halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne, a ce kun rasa sanata guda har kana hamdala kana godiya ga Allah cewa kun rasa shi.
Wallahi dole mu ƙara hamdala idan Allah ya sa muku ɓata gari cikin tafiyar ku. Duk ɗan APC ƙwarai wallahi zai ji daɗin barin Ibrahim Lamido cikin jam'iyyar APC, saboda ba Lamido ba shugaba ba ne. Abin da yake shiri ko da ma ya za a yi shi ya zo ya raba kan jam'iyyar APC, kuma ba zai iya ba, don abin da bai sani ba cewa Allah ya ganar da ni cewa ba zan iya cin amana jam'iyyata ba, saboda wanda ya training mu a siyasa inda muka yi to ga turba siyasa ta muke, babu cin amana ciki, babu yaudara, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Amma yanzu misali baka ganin cewa ba laihin gwalab ba ne, laihin batir ne? Kila ita jam'iyyar APC din ce ba ta mashi kila ko adalci ba, ko kuma wani abu da yake ganin cewa ya kamata a yi ne ba a yi ba, shine abin da ya harzuka shi har ba jam'iyyar.
Ba abin da ba yi ba, komai ai mai shi ya sa halarci da jam'iyyar APC ta mai ba ta ko haka ba. Jam'iyyar APC ta ɗauko sanata ta bashi, bai taɓa takarar komai ba duniya, babu wanda ya san shi. Ta hannun dattijon arziki Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko aka ɗauki sanata aka ba shi kutum ya je sanata. Amma daga ƙarshe wallahi yana gaya ma Mallam Abdullahi ba a yi wata guda ba sai da yau. Don haka jam'iyyar APC kuma da yake duk kwamitin da yake takaba shi na firamare gaskiya, ai ita jam'iyyar APC ita ta bashi wannan kwamitin.
Kwamarar Abdul Tamaje, ana magana cewa kamar shi sanata, musamman Sanata Ibrahim Lamidan da kake magana, ya yi magana cewa saboda daga cikin dalilan da ya sanya ya bar jam'iyyar ku ta APC akwai dalilai na taɓarɓarewar tsaro, musamman a gabashin Sokoto da ma arewacin Najeriya baki ɗaya.
Wanda yake faɗi ba? Ai harkar tsaron ba ta cikin rayuwa ta.
To amma babu matsalai?
In don matsala ai ba mai cewa matsala, ai matsalar tsaron da yake magana inda yake ƙoƙarin komawa, ai can harkar tsaro ta kunno cibi, saboda gwamnan Sokoto ko da ya shigo, ko da ya fara shugabanci a Sokoto, ya gadi harkar tsaro da gwamnati ta gabata.
Amma kai ma ɗin wani lokaci ana yawan jin ka kana bugun ƙirjin cewa kana tare da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Professor Nentawe Yilwatda. Ire-iren in dai da gaske ne kana tare da shi Yilwatda ɗin, Professor Yilwatda ɗin, me zai hana ka bashi shawara ire-iren waɗannan jigajigan a daina barin su suna barin jam'iyya?
Ai Nentawe shugaba ne na kirki, kuma shugaba ne wanda ya san abin da yake yi. Don haka jam'iyyar APC ba ta taɓa samun shugaba jam'iyya irin Nentawe ba. Prof Nentawe, idan ka san cewa irin abubuwan da yake yi na alkhairi, idan ka ga ba wani mutum ya haita daga cikin jam'iyyar APC, ya an tabbatar da wannan mutum ba alkhairi ba ne. Nentawe ɗan halittaccen jam'iyyar APC ne, kuma ba abin da yake ƙoƙari ya ga jam'iyyar APC ta yi nasara, musamman zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen gwamnonin jiha, in Allah su yarda.
Akwai masu zargin cewa 'yan siyasa, musamman irin su Sanata Alu Magatakarda Wamakko da ire-iren shi haka masu shekaru haka da ɗaya dama, ana magana cewa ya kamata a ce sun koma gefe sun ba matasa masu tasowa masu jini a jika, sun ba su dama domin su ainihin gwada basirarsu a siyasance.
Ai Mallam Abdullahi, ina gaya maka, mu jaya son rai, mu jaya ra'ayi gehe. Idan ana maganar siyasa, wallahi a Sokoto, ko in ce ma musamman arewacin Najeriya, ni na san wannan dattijo Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wallahi abin da yake hango wa mutane, wallahi idan babu shi a siyasa ko wannan mutumin, wallahi wallahi siyasa su tallace.
Gaba ɗaya ma.
Wallahi wallahi siyasar Sokoto duk da an kai ta babu Alu ta lalace. Kuma wallahi koyaushe ina roƙon Allah, Allah ka ba mu dama Mu rama abin da Alu Magatakarda mana Wamakko mana alkhairi.
To amma kuma ai an yi lokacin da bai ma cikin siyasa, kuma ana gudanar da siyasa a nan jihar Sokoto.
To in za ka diba ga lokacin nan kana haɗa wadda Sokoto take zuwa yanzu.
Baka tunanin shi ainihin Sanata Lamido ya bar jam'iyyar APC ne saboda watakila babu jagoranci na ƙwarai ko kuma babu jagoranci na adalci a cikin jam'iyyar APC, musamman ta nan jihar Sokoto?
Aiko babu jam'iyyar, babu jihar da APC take da jagoranci mai kyau irin jihar Sokoto. Saboda nan ta samu jagora adali mai taimakon talakawa, babban mu abin alfaharin mu, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. So in ka san irin halacci irin na Wamakko, wallahi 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 Abdullahi, za ka tabbatar da cewa APC a Sokoto ta yi babban nasara. Wamakko wallahi wani mutum ne wanda Allah ya daban. Mutum ne wallahi duk inda dattijo kai, Aliyu Magatakarda Wamakko aka dattijo. Wamakko wallahi ina gaya maka, ni nan gane ni Abdul Tamaje da ke magana da kai a yanzu. Yana Saudiya duka ni duk mai magana siyasa. Abin da ya ce mini, "Abdul, ban magana siyasa a Saudiya, ibada na je." Wallahi yana ce ma wani mutum ne wanda Allah ya yi daban Wamakko. Wallahi bai magana kowa da kowa. Wannan ko Qur'ani ka bani ina cewa Allah ban taɓa jin Alu ya zauna ya ɓaci wani ba. Amma na zauna da shi Ibrahim Lamido, na zauna da musamman sauran 'yan siyasa, duk inda sun ka zauna ba mu suke Wamakko ya kaza, Wamakko ya kaza muku. Wallahi Wamakko bai taɓa magana kowa da kowa. Sannan idan kana son ka mori Wamakko, idan kai yadda ka kawo masananta Wamakko labarin wani, wallahi ya ƙare da kai abada. Shi abin da yake sai abin da yake magana, shi bai ibada, ya dawo cin naman mutane, yana maganganun mutane, ya mutane ibada. Shi tsakani da Allah, Allah ya hana maganganun mutane, kuma shi ba zai ba.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya?
Abin da zan ga sakona da al'ummar Najeriya shine siyasa na gab da zuwa ga mai yawancin rai. Abinda muna musu wasiya, ko da Allah ya kai mu wannan lokaci ko kuma Allah bai kai mu ba, amma su sani cewa siyasa ta riga ta kunna kai. Su tsaya su zaɓe mu mutane su zaɓi jam'iyyar APC saboda irin abubuwa na ci gaba da jam'iyyar APC take ƙudurin yi a Najeriya, wanda muke cewa take ma ƙoƙarin yi a yanzu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.